Ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal William Saliba ya bayyana cewa idan na lashe gasar Premier League, zan kira gaba ɗaya dangina da 'yan uwana na gode musu saboda fatansu a kaina na dogon lokaci. Zan faɗa musu tabbas ina cikin farin ciki. Kawai zan gaya musu mun lashe gasar Premier League, za mu yi bikin murnar lashe gasar. Tabbas zan ƙirƙiri wani abu na musamman duk a cikin murnar lashe gasar Premier League. A cewar jaridar Diario AS, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Vinicius Junior ya kira ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Ronald Araujo a waya lokacin da Araujo ya buƙaci hutu daga buga wasan ƙwallon ƙafa saboda dalilan kauda tunani da damuwa da neman lafiyar saituwar ƙwaƙwalwar tunaninsa. Vinicius ya yi magana da Araujo kuma ya bashi cikakken goyon baya da ƙarfafa gwiwa bayan ƙalubalen da Araujo ya fuskanta. Abokan hamayya Vinicius da Araujo yanzu sun zama abokan farin cikin juna a tsakaninsu. A nan kuma, a wata tambaya da aka yi masa, idan aka baka zaɓin dole ka zaɓa tsakanin lashe gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai da gasar cin kofin duniya, wanne ka fi so? Dan wasa Raphinha ya ce, ba zan iya zaɓar ɗaya na bar ɗaya a cikinsu ba. Tun lokacin da na zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, burina shine na lashe komai da wannan ƙungiyar. Kuma lashe gasar cin kofin duniya tare da tawagar ƙasar Brazil shi ma zai zama wani abu na musamman a gare ni. Kofin duniya da gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai, ni fa dukkansu mafarkai ne a gare ni kuma manyan burika ne a tare da ni, in ji Raphinha. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasa Julian Alvarez yana cikin burin manyan ƙungiyoyin Turai. An bayyana cewa kawo yanzu akalla ƙungiyoyi huɗu ne na Turai suke sanya idanuwansu sosai akan ɗaukar ɗan wasa Julian Alvarez kafin lokacin kasuwar canza wurin 'yan wasa ta lokacin bazara. An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana cikin su. Barcelona da PSG su ma suna ciki tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, in ji jaridar Democrat. Wani labari ya tabbatar da cewa ɗan wasa Dani Carvajal zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a ƙarshen kakar wasa ta bana, yayin da kwantiragin ɗan wasan na ƙasar Sifaniya zai ƙare a wannan bazarar. A cewar jaridar Marca, Real Madrid ba ta shirin tsawaita zamansa idan aka yi la'akari da cewa tafiyarsa za ta zama kusan an amince. Ƙungiyoyi daga Turkiyya, Saudi Arabia da gasar MLS da Italiya su ne ƙungiyoyin da ke sanya ido sosai akan halin da yake ciki. A nan kuma an tabbatar da cewa ƙungiyar Al Ittihad ta gasar Saudi Pro League ta ƙasar Saudi Arabia sun cimma yarjejeniya bisa manufa da ɗan wasa Mohamed Salah da wakilansa. An fahimci cewa har yanzu Salah yana da kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, kwantiragin da zai ƙare a lokacin bazarar shekarar 2027. Liverpool ba za ta yi jinkirin barin Salah ya tafi a yanzu ba, yayin da suke neman sayar da shi akan karɓar kuɗi. Liverpool za ta amince da kuɗin cinikin Salah akan fam miliyan 30 zuwa fam miliyan 50 domin barin sa ya tafi a wannan bazarar, ko da kuwa ta yin da ya ƙasa da haka ne da buƙatar su za su amince su karɓa. An bayyana farashinsa, wannan ba zai zama matsala ba ga ƙungiyar Al Ittihad domin ɗan wasan ya riga ya amince da yarjejeniyar su. Salah zai kasance yana samun kusan fam miliyan 210 a kowace shekara a matsayin albashi da